Assalamu alaikum. ‘Yan damfara, babi na 9. Yana fita Ibtisan ta rushe da kuka. Kwantar da kanta ta yi a cinyar Gwaggo ta ci gaba da kukanta. Ƙyale ta ta yi, bata rarrashe ta ba, domin wannan shine samun sukunin zuciyarta. Muhibba ta ce, "Ke wai menene abin kuka? Abinda gode wa Allah zaki yi, kalli yaya fa, son kowa kin wanda ya rasa. Ni wallahi su malam sun min daidai da suka yi wannan abin." Ta shiga hankalinta. Da sauri Ibtisan ta ɗago tana mata kallon mamaki. Kama hannunta Gwaggo ta ce, "Wannan ba tashin hankali ba ne ‘yata. Je ki wanke fuskar ki, ki dawo ki ji abin da zan faɗa miki." Tashi ta jikinta duk ba ƙwari ta wanko fuskarta ta dawo. Zama ta Gwaggo ta fara yi mata nasiha da ta yi wa iyayenta biyayya, komai zo mata da sauƙi. Sanata, yau fa mudanne da hannunsa ya mare ni. Sanata, don Allah idan kina kusa ki zo. Wallahi ina cikin matsala. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "To gani nan zuwa. Ina gidan su uwan tala ne, na je karɓar bashi na, amma gani nan zuwa. Da so ne na yi wa matar nan kwarkwar wallahi. Dan Allah ki taho, wata ran kya mata." Kashe wayar ta bata ce komai ba. Saude bata fasa kiranta ba sai Safa take tana marwa a cikin gidan. Ba ƙaramin kunci gidan ya mata ba, ga wani irin baƙi da take gani da hadari-hadari. Zuciyarta ta kasa samun sukuni. Tana cikin wannan halin sanata ta shigo, da sauri ta juyo ta ce, "Gaskiya mijinki ba shi da mutunci. Wallahi shigowa ne na bangaje shi, dan na lura ba zai bani hanya na wuce ba. Wai kar na sake na shigar mai gida. Gida ko kwango, ina gidan yake? Ni wallahi mudan yana bani mamaki. Ya dinga saka wannan kwangon a matsayin gida. Billahi lazi ko jaka 6 ba zan iya siyan wannan gidan ba, domin ba gida na siya ba, kwango ne. Ina ma kin rotsa mai kai, ba iya bangaje shi kika yi ba." Zama ta yi a kujera ya tsugunno ta ce, "Ke rufa min asiri, haka kurin ya saka a min tara-tara. Ina ba zan iya ba wallahi. Yanzu dai ya aka kika bari aka ɗaura mai aure, baki shiga cikin masallacin bakin musu haukan ƙarya, kin ɗauki wuƙa kina neman cakawa wakilin, tuni zai gudu, saboda shi rai ɗaya ne daga shi ba ƙari, kuma wallahi ba wanda zai ƙara gigin tattaro mutane da sunan ɗorawa mudan aure, ko da kuwa a cikin uwar ɗaka ne. Wallahi kin ban mamaki da baki auro physiotherapy certificate ba, kin musu hauka." Zaman yan bori Saude ta ce, "Wallahi mudan ya cuce ni. Yanzu fa ko saka shi ne ya sake ni ba mai min kallon budurwa ko?" Dariya sanata ta sheƙe da ita har da riƙe ciki ta ce, "Saude, haba dan Allah. Sai ka ce wata mara kai, kin haihu kin shayar, ba abin da baki sani ba ki dinga zance, sai dai a ce miki bazawara. Idan aka ce miki bazawara ai an miki da sauƙi da ba a kira ki da tsohuwar guzuma ba. Inna lillahi." Da sauri sanata ta cafke zancen da cewa, "Wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka sunanki yake. Ke kalli katon kan yaron nan ta ina ya fito. Ha ha ha." Ta ƙarashe magana tana sakin wata iriyar dariya har da dafa ciki. Ta ci gaba da cewa, "Saude, wallahi shi ya saka rayuwata bana garajen auren nan na yanzu. Shekara ɗaya ne idan ya yi ƙwari sai a so mai miki zancen kishiya, saboda headquarter ta zama sori. Haba Lubabatu, maimakon ki faɗa min maganar da za ta yi min sanyi a raina, sai ki ƙara tunzura ni. Ni wallahi ji nake kamar na caccaka wa yarinyar nan wuƙa ta mutu kowa ya huta. Ba ki da hankali? To wallahi ina faɗa miki makomarki gidan yari, kuma ba mai fito da ke. Wannan gwamnatin Nijar ta sha bamban da gwamnatin da kika sani a baya. Yarinya, mulkin soja ba na farar hula ba ne." Shiru ta yi ta rasa abin da za ta ce. Ganin haka sanata ta tashi ta ce, "To uwar gida, ki huta lafiya." Da sauri ta kalle ta ta ce, "Ba dai tafiya zaki ba, ba mu gama ba. Saude, kin sani sarai ina da abubuwan yi da yawa, ke kuma kin ja baki kin tsuke, zan zauna ne ina kallon ki?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "A'a, yanzu a nan gidan za ta tare ko?" "A'a, a ɗakin ki za ta tare. Wannan kuma ai mijinku za ki tambaya, ba ni ba. Kin ga kafin ya ɗauko min ‘yan ƙato da gora bari na tafi, domin wallahi mudan abin tsoro ne. Tsaf zai iya ɗauko min ‘yan ƙato da gora ya karya min capacity na. Cap ɗin jam, ƙaryan mu ta ƙare fa. Yanzu waɗanda suke ansan magani a hannunki idan suka ke uwar iya girka mace da ƙawo da ƙwato mata ‘yanci an miki kishiya, ya za su ɗauki abin nan? Lubabatu, akwai gagaruman matsala. Amma kin san me? Ni na san yadda za a yi wallahi.
Suka sake suka kawo yarinyar nan gidan nan sai ta zama abin tausayi. Can ƙauye zani, akwai wani malamin da inna su Hansatu nake raka ta, wallahi aikinsa kamar yankan wuƙa. Ni ina tunanin duk wanda ya kawo min aiki gunsa zan dinga zuwa ya min, a zuwan kamar ni na aiki. Kin san sai harkar sana'ar tamu ta ƙara armashi. Ita kuma shegiyar nan yasin sawa zan yi a haɗa ta da ciwo ta yi mutuwar tsaye. Da sauri ta zauna ta ce, kai Saude, ashe dama kina da hankali kamar haka? Kika ban mu muna bulayi a cikin duhu? Haɗa rai ta ce, a'a, hauka nake. Dariya ta ce, Allah ya baki haƙuri. Amma kin san wani abu? Ni zan dinga zuwa gurinsa ina karɓowa. Kar a ganki a can, a ce ke ma a can kike karɓowa. Mu je sau ɗaya na ga hanya. Anya kuwa ba wata maƙarƙashiyar kika shiryan ba? Na san ki sare, ke kaska ce, raɓi mai ji. Ja tsaki ta ce, daɗi na da ke baki da yadda. Daga cewa ni zan dinga zuwa sai zuciyarki ta raya miki wani abu mara kyau? To shikenan, ma yi maganar a waya. Yanzu dai bari na gama magance wannan matsalar da ta tunkaro ni. Oke, ba damuwa, sai an jima. Uwar gida sarautar mata. Ko kallon inda take ba ta yi ba, fita tai tana yar dariya irin ta tura haushin nan. Cin karo ta yi da mudan tamkar kumurcin maciji. Haɗiye wani yawu ta mai kauri. Ɗauke kai ta yi, ta ce, matsa min, ni ba gurinka nake zuwa ba, wurin ƙawata nake zuwa. Bai kula ta ba ya matsa mata ta wuce har tana harɗewa. Bai shigo cikin gidan ba sai ya buɗe shago. Ma'azam ne yana zaune a kan bencin da mudan yake zaune ya ce, ango ka sha ƙamshi, maimakon na ga kana fara'a ka auri farar mace alkyabban mata, sai kuma na ganka kana haɗa rai. A jiya zuciya ya sauke ya ce, wallahi Ma'azzam ina cikin matsala. Yanzu abin da Saude ta yi ya yi daidai kenan? Ina fa batun daidai, amma Allah Ubangiji ya yi maka babban sakamako, domin wallahi duk wanda ya samu Ibtisan a matsayin mata ya yi babbar sa'a. Yarinyar ba ta da damuwa. Da ni nake riƙo, amma tun da haka ta faru ba komai. Allah ya bani wacce ta fita. Da sauri mudan ya ɗauko kansa jin furcin da ya yi. Mudassir, ba za ka gane me nake faɗa maka ba sai nan gaba. Allah ya dai ba mu aron numfashi. Amin ya Allah. Amma shi Allah ne kaɗai ya san irin halin da ya shiga da wannan auren. To shi ya zai yi da yarinya ƙarama? Babba ma bata iya da shi ba tana nuna gazawarta. Mudassir, ka daina wannan tunanin, kawai ka ci gaba da addu'a. Insha Allah wata ran sai labari. Ina fatan haka, ya faɗa yana tashi domin wata ta zo shagonsa. Kallon ta ya ce, me za a baki? Shinkafa kwano ɗaya, ta faɗa tana miƙo mai kuɗin. Ansa ya shiga ya auno mata ya fito. Cikin gida kuwa bayan ta gama jin abin da Gwaggo take faɗa mata, tashi ta yi kai tsaye fat ɗinsu ta nufa. Samun Ummi ta yi tana ƙoƙarin sauke tukunyar abinci. Ajiyar zuciya ta sauke, jikinta duk a sanyaye. Ita kuwa Ummi ba ma ta kalli inda take ba bayan amsa sallamar ta da ta yi. Ganin yadda mahaifiyarta ta nuna tamkar bata san me ya faru ba, ƙwalla ce ta cika mata idanu. Durƙusawa ta yi, buɗe baki ta yi za ta yi magana, sai kuka ya kubce mata. Tashi Ummi ta yi ta ce, lafiyar ki kuwa? Za ki zo ki sa ni gaba kina kuka? Da sauri ta ɗago jin abin da mahaifiyar ta ta ce. Bakinta na rawa ta ce, kin ji abin da aka sanar a masallaci ko? Haɗa rai ta ce, ba na son shashancin banza. Zo ki wuce ɗaki ko ni zan bar miki gurin. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta shiga ɗaki. Kwanciya ta yi, nan da nan zazzaɓi ya lulluɓe ta. Takurewa guri ɗaya ta yi. Ummi shigowa ta yi domin ta ajiye kula hannunta ta tadda ita a kwance. Tana rawar sanyi. Bata ɗauki abin serious ba, don haka ta ɗauke kanta ta ajiye a gefe ta ce, ga naki nan a waje, ki je ki ɗauka. Cikin sanyin murya fiye da ko da yaushe ta ce, Ummi, ba na jin yunwa, na ƙoshi. Jikina ba daɗi, zazzaɓi nake ji. Zama ta kusa da ita ta shafa goshinta jin zafi raɗau ta ce, sannu, bari na aika kemis a siyo miki maganin zazzaɓi, amma yanzu ki daure ki ci abincin. A gurin Gwaggo na ci ɗazu. To shikenan, bari na kirawo ko Rabi'u ne ya siyo miki maganin. Kai gurin ta gyaɗa mata. Fita Ummi. Sima, wallahi anya kuwa Bishira ba jin garin kai ba? Sima kenan. Ka taɓa ganin na kwaso maganar da ba ta da tushe da makama? Ai ni ba na faɗar magana sai na tabbatar da sahihancinta, cewar Bishira. Ashira da yake zaune akan tabarmar kaba ya ce, kan ubancan, to ita yanzu wane mataki ta ɗauka kenan? Ni wallahi da ba dan na yi wannan gudun ceton ran ba, da na je, domin wannan abin a jajanta wa ƙawa ne. Mu haɗa hannu da hannaye mu ci uban yarinyar da ya aura.
Haka kurin za ta kawo mana cikas a cikin lamarinmu. Amma wallahi sai yau na tabbatar da baka da hankali. Kai ba faɗa da malam ba, daren, Sima, ba shi labarin me ya faru. Haɗa rai Sima ya ɗauke ido daga kallon Bishira mai kyau ya ce, ban gane me kake nufi ba. Zancen Annabi Tanko fa. Wani takaici ne ya kama Sima domin shi baya son ma a tuno mai da wannan zancen. Ko warkewa bai ba daga ciwon da ya samu, gashi ya ƙara haɗuwa da wani. Har targaɗe a hannunsa sai da ya je aka gyara mai. Don haka ya ce, ba ka da hankali, Annabi Tanko fa ka ce, don uwarka kaf cikin annabawa ka ga Tanko a ciki? Anya ko wannan abin da ya faru ɗazu bai taɓa ƙwaƙwalwar Bishira ba? Kai ƙaramin ɗan iska, ya kake ƙoƙarin waskewa? Dukan da mahaukaciya ta yi mana fa nake nufi. Amma tun da ka ce ko na haukace, yanzun nan zan nuna maka hauka. Ya faɗa yana ɗauko icen da yake ci a cikin wuta. Ni za ka kawo bura ubanci? Da sauri ya tashi yana shanye hannun da ya samu targaɗe ya ce, Atine, Atine. Kakar su Bishira ce ta fito da yake har yanzu bata tafi ba, sai ba haya da take ta yi. Hakan ne ya saka baban Sahadi ya ce ta zauna a haka da ƙyar ya hana ta tafiya. Da cewa ta ita zama bai kama ta a gidan nan ba, kar ta je ‘yar burin-burin kanki da borin gyaɗa aka yi mata. Kallon su ta yi cikin mamaki ganin sun yi cirko-cirko, tamkar wasu zakaru wanda ba sa ga maciji. Kallon gabas ta yi ta kalli yamma ta ce, na shiga uku, ba dai wani abin ne ya ƙara faruwa ba, sai da na ce ni tafiya zan yi, amma wanga yaro ya hana ni tafiya. Atine, yau ƙona yaron nan zan yi. Akwai abin da ya faru, ya sani sarai ya faru, amma yake mai da ni ‘yar iska, cewar Bishira. Da sauri Atine ta kalle sa ta ce, kai Bishir, ba na son iskanci. Yake mai da kai ɗan iska dai, wace ‘yar iska ana zaune ƙalau, kai ba mace ba. Wallahi ku kiyayi haɗuwarku da Ubangiji. Ku wannan abin da ya faru bai zame muku ishara ba, da a ce Hadi mutuwa yayi da shi kenan ta faru ta ƙare. Duk duniya idan gatansa ce bata isa ta siya mai rai ba, ko ta dawo da shi gidan duniya. To wallahi idan kuna ji da tashin shegantaka, ku cire ni a ciki kafin na muku ba sukari. Bisa dukkan alamu wannan yaron ne mai kai kamar siɗin shegu ya saka ku a hanyar nan, ta faɗa tana nuna Ashira. A hayye, ya faɗi haka yana buga bakinsa ya ce, wallahi Abuli Hamidu, ki iya bakinki. Idan kina raina tsayuwar wata gashi can ki hau ki gyara. Banda tsabar raini da wulakanci ni zaki kalla ki faɗa min wannan banzar magana? A'a, ƙarƙashin gadar iko na kai su. Kama baki tai ta ce, kai yaro, ni zaka faɗi sunana gatsal, kowa na garin nan yana girmama ni. Sannu ƙasa, ya faɗa yana tura ɗan kwalinsa gaban goshi. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatanmu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana like, sharing.